Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya. Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Babban birnin ƙasar Ukraine ya maido da hasken wutar lantarki a mafi yawan sassan birnin jiya Juma'a, kwana guda bayan da Rasha ta kai hare-hare da makamai masu linzami a faɗin ƙasar, wanda ya lalata kayayyakin more rayuwa da tashoshin samar da makamashi. Shugaban rundunar sojin Kiev, Serhiy Popko, ya ce an maido da wuta da ruwa a babban birnin ƙasar, amma ya ce kusan kashi 30% na mazauna birnin har yanzu na'urar ɗumama gida ba ta aiki. Ya ce ana ci gaba da aikin gyaran. Hukumomin Ukraine sun ce an maido da wutar lantarki gaba ɗaya a yankin Odessa da ke kudancin ƙasar, kuma kashi 60% na mazauna birnin Kharkiv na biyu mafi girma da ke fama da ɗaukewar wutar lantarki sun dawo kan layi zuwa jiya Juma'a. Da dai hukumomi sun ce babbar barnar da aka yi wa samar da wutar lantarki na ci gaba da wanzuwa a yankin Kharkiv da yawa da kuma yankin Zhytomyr da ke arewa maso yammacin ƙasar. Harin makami mai linzamin na Rasha ya kashe akalla mutane shida a ranar Alhamis a Ukraine tare da lalata muhimman wurare a faɗin ƙasar. Wata mahaukaciyar guguwa da aka yi wa lakabi da Freddy na kan hanyar sake afkawa gabar tekun kudancin Afirka da sanyin safiyar yau Asabar, bayan da ta kashe mutane akalla 27 a ƙasashen Mozambique da Madagascar tun bayan da ta fara sauka a watan da ya gabata. Ɗaya daga cikin guguwa mafi ƙarfi da aka taɓa samu a sashen kudancin duniya, Freddy na iya karya tarihin guguwa mafi daɗewa a cewar hukumar kula da yanayi ta duniya, wacce ta ce guguwar ta kwanaki 31 a cikin 1994 tana riƙe da tarihi na yanzu. An sanya wa Freddy suna ne a ranar 6 ga watan Fabrairu, kwanaki 33 da suka wuce. Fiye da mutane 171,000 ne bala'in ya shafa bayan da guguwar ta ratsa kudancin Mozambique makonni 2 da suka wuce, inda aka yi ruwan sama da ambaliyar ruwa da ta lalata amfanin gona da lalata gidaje, a cewar hukumar jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA. Hukumar OCHA ta faɗa a jiya Juma'a cewa adadin mutanen da Freddy ta kashe na baya-bayan nan 27 ne, 10 a Mozambique da kuma 17 a Madagascar. Iran da Saudi Arabia sun amince su sake buɗe ofisoshin jakadancinsu bayan shekaru da aka kwashe suna zaman doya da manja. Kasashen biyu sun fitar da wata sanarwa haɗin gwiwa a jiya Juma'a dangane da wannan matsaya da suka cimma a wani zaman sulhu da China ta jagoranta. Kafofin yaɗa labaran China ba su ba da rahoton wannan yarjejeniya ba, ko da yake cimma wannan matsaya zai zama abin alfahari ga hukumomin Beijing. Kafofin yaɗa labaran Iran sun wallafa wasu hotuna da ke nuna yadda zaman sulhun ya wakana a China. Hukumomin Saudiya ba su ce uffan ba a lokacin da kamfanin dillancin labarai na AP ya yi ƙoƙarin jin ta bakin su. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira ga ƙasashen Afirka da su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da cutar kwalara, wanda a cikin shekarar da ta gabata ta kashe sama da mutane 3,000 a ƙasashen Afirka 12, fiye da rabin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cuta a Malawi da ya kafa tarihi. Hukumar Lafiya ta Duniya da Cibiyar Yaƙi da Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Afirka sun gudanar da taron gaggawa na kwanaki 2 kan cutar kwalara a wannan makon a Malawi tare da ministoci daga ƙasashen Afirka 14. An kammala taron na kwanaki 2 jiya Juma'a tare da yin kira ga ƙasashen da su ɗauki ƙwararan matakai wajen inganta harkokin ruwa, tsaftar.
Wasu da ake zaton 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne ko ISWAP a taƙaice sun halaka mutane 26 a ƙananan hukumomi daban-daban a jihar Borno da ke shirar arewa maso gabacin Najeriya. Waɗannan hare-hare da ya auku a ranar Laraba da ta gabata, wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Abdu Umar ya tabbatarwa Muryar Amurka, yana mai cewa waɗannan mahara sun kai hari garin Magumeri, inda suka ƙoƙarin farma wata tawagar 'yan sanda da ake kira crack team, da kuma suka ƙwace motar 'yan sandan, wanda daga bisani ta samu nasarar kwato wannan mota, sannan suka harbe ɗan Sanda wanda Allah ya masa wa'adi, an riga da an kawo gawarsa zuwa garin Maiduguri. Ya ce akwai kuma wasu masunta guda 25 da aka kashe a karamar hukumar Dikko da ke jihar Borno. Wannan ma ake zaton 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne ko ISWAP a takaici.
Eh, an yi ne jiya Boko Haram sun je Magumeri sun yi attacking a yan crafting a location nasu. To da illa number aka yi repelling, sun an yi harbe harbe. Bullet ɗaya sami inspector ɗin mu akai ya mutu. Eh, an kaga mata na asibiti.
Ok,
Sun tafi da motar mu kuma mun bi su, amma an da sojoji an yi recovery motar.
Ok. Akwai kuma wani incident da aka ce a Dikwa?
A Dikwa mu sun kai Boko Haram sun kashe mutum 25 masu kamun kifi.
Ok, 25 ne ko?
25, not 29, na ga 29. Da tara tara sun ji ciwo.
Haka.
Hudu za su ina ganin suna asibiti a Dikwa yanzu.
Ok.
Undergoing treatment.
Ana zaton cewa yayan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP ta kashe mutane fiye da 40,000 game da ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna. To koya mutane ke kallon irin wannan hare-haren ganin cewa an so mu samun sauƙin lamarin?
Sunana Tijjani Usman Bello a nan Maiduguri. Eh to dama ai ba an ce wai an gama da su ne gaba ɗaya ba, akwai lokacin da za su ɗan yi motsi a san don a san cewa suna nan. Amma dai ala ayyi halin da mun san cewa muna da tabbacin cewa an ci ƙarfin su ba kankani ba, a cikin kashi 100 an cinye 85, saura su 'yan kaɗan ne. 'Yan kaɗan ɗin ne su ne suke ɗan hana mutane sukuni, su hana walwalan mutane da sauransu. To amma kuma shi ɗin ma muna fatan Allah ya so Allah zai kawo ƙarshen su ta yadda babu wani abin da zai sake faruwa irin wannan da ya faru a baya.
Sunana Audu Abba Kurama. Yanda kaga suke farmatawa masu kamun kifi wanda suke ƙauyuka, kaman fada da fada da suke a tsakanin su ne, sai wasu su alamun cewa haushi da suke ji a junan su ba su samu mutane ba, ko ba su samu abin da suke so ba, so koko suna da matsala tsakanin shugabancin wancan ƙungiya da wannan kungiyan, shi yake kawo fada tsakanin su. Kuma idan har jami'an tsaro za su yi wannan amfani da daman su shiga inda suke, na tabbatar da cewa za su.
Sunana Malam, gaskiya abu da yake faruwa har yanzu jami'an tsaro ba sa fita su yi patrol, suna zaune a mazauni su. Ba wani karamar hukuma da yake cikin jihar Borno wanda ba kai soja an aje ba, amma da inda sojoji na suna zaune in ba bakin titi ba, ba inda za su kwa kasa za su yi tafiya inda ya kai kilomita 3 zuwa 5. To ba zai yi ba kana zaune sai mutum ya zo koma hari tukuna za ku yi kamar martani. Gaskiya inda haka ne kam har yanzu da sake gwamnatin tarayya dai dala muna mata kuka, mu yan jihar Borno ma mu samu mu wala kamar sauran mutane, inda da gaske an ce an saya musu kayan ake ga sojoji.
Wasu mutane kenan a jihar Borno ke bayyana ra'ayinsu game da irin har-haren da ake kaiwa 'yan kwanakin nan. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya.
Batun irin zato ko fata da 'yan Najeriya ke da shi akan zababben shugaban kasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma tsokaci akan irin salon shugabancin da zai iya amfani da shi na ci gaba da jawo muhawara a tsakanin 'yan ƙasar, inda ake samun mabambantan ra'ayoyi. Wasu na kyautata zaton cewa shi Tinubu zai iya taɓuka abin a zo a gani, wasu kuma na shakku akan abin da za a iya gani idan aka kafa sabuwar gwamnati. Malama Lami Sumayya Murtala ma'aikaciya ce kuma ɗaya daga cikin iyaye mata da suke fafutukar ganin an inganta tsarin ilimi da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa, kuma ta ce.
To, APC ce a kai, APC ce za ta hau. Idan dai har Allah ya sa shi wannan zababben da aka zaɓa ya hau, kuma abin da muke masa fata shine ya duba abubuwan da suka faru a wannan gwamnatin tasu, wanda yake ganin kuma ana kuka da shi, kuma shi zai iya taimakawa ya farfado da abubuwan da suke faruwa. Tunda Allah ya sani, kowa ya san halin da ake ciki a cikin wannan rayuwar a yanzu. To ana kokawa kuma kukan nan yana kaiwa gare su, da shi da yake so ya hau din ya yi kamfen, Allah ya taimake shi kuma ya bashi sa'a, da kuma waɗanda suke kai, duk kowa ya san cewar ga halin da mu 'yan Najeriya muka shiga. To fatan mu dai a gare shi shine ya duba ya ga halin da ake ciki, kuma muna kyautata masa zato akan zai iya taimakawa da wasu abubuwa da dama wanda watakila mulkinsa zai iya gyarawa. Kuma abin da muke masa fata kenan, saboda daga dukkan alamun irin abubuwan da ake ganin yayi a wancan lokaci, lokacin da jiha guda ɗaya ce ya mulka, amma kuma an ga tasirinta. To wannan karan kuma Najeriya ce gaba ɗaya. Ya duba koke-koken kowace jiha, ya ga me jihar nan take buƙata, ya yi ƙoƙari ya mana. Wannan shine fata na a gare shi.
Ganin irin muhawar da ake ci gaba da tafkawa akan sabuwar gwamnati da za a kafa a watan Mayun da kuma bambance-bambancen ra'ayi a game da ayyukan da zababben shugaban ƙasa ya yi a baya. Mai sharhi akan siyasa Malam Baba Yusuf ya yi ƙarin bayani akan irin abin da Da ya kamata 'yan Najeriya su gani a sabuwar gwamnati da za a kafa.
A ra'ayina kuma, a bisa abin da nake hange, za a samu bambanci tsakanin mulkin zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma shi Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa wanda yake kan karagar mulki. Idan aka duba tarihi yanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi aikinsa da mulkinsa a Lagos daga shekarar 1999 zuwa 2007, yanda ya kawo ci gaba ta ɓangaren tsaro da cinikayya da samun kuɗaɗen shiga wanda suka yi tashin gwauron zabi daga inda ya same su zuwa suka yi fikira inda ba a taɓa zato ba, ya kuma kafa turbar ci gaban Legas daga wannan lokaci har zuwa yanzu, kusan shekara 13, 14 da ya bar mulki, ana ci gaba da ɗora wannan ci gaba na Legas akan abin da ya bari. Wa'annan su ne alamun irin kamun ludayin da muke tsammanin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai kawo a mulkinsa na Najeriya. Mutane suna cewa Legas karamar jiha ce, amma in aka dubi Legas, Legas kamar ƙaramar ƙasa ce. Saboda haka muna da wannan kyakkyawan zato. Mutum ne zakakuri, to saboda haka muna kyauta zaton zai kawo wannan kwarewa da salon mulki da kuma jajircewa ɓangaren siyasa da tafi da al'amura na mulki da kuma salon siyasa. Saboda haka muna wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, muna masa kyakkyawan tsammani da irin mutanen kuma da zai tafi da su. Muna kyauta zaton zai zaɓi mutane jajirtattu waɗanda suka zamanto zakarun gwajin dafi a tafi da al'amuran siyasa da ci gaban ƙasa.
Rahotanni dai sun yi nuni da cewa a zaɓen wannan karan matasa ne suka fi fitowa kaɗa ƙuri'arsu ganin an samu sauyi mai ma'ana a shugabancin ƙasar. Ko menene matasa ke cewa akan sabuwar gwamnati za a kafa a watan Mayun mai zuwa? Yusufuddin A. Yusuf ya ce.
Alal hakika gaskiya, lura da yanayin wato bambancin tsarin rayuwa da kuma tarihi na kowanne daga cikinsu. Bola Ahmed Tinubu tun rayuwarsa a ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ne, kuma wanda yake yana harka ne na ɓangaren tattalin arziki tun talatale. To in kika lura da kuma abubuwan da suke fuskantar Najeriya, babban al'amari shine abin da ya shafi taɓarɓarewar tattalin arziki, wanda hakan ya jefa mutane cikin wato rudani da tashin hankali, wanda a yanzu Najeriya tana buƙatar shugaba da ya san tattalin arziki, ya san yadda za a farfaɗo da tattalin arziki cikin gaggawa. To gaskiya ina kyautata ma wannan gwamnatin wato zato mai kyau, kuma muna yi mata addu'a da fatan alkhairi. Allah kar ya bar wannan gwamnatin da dabararta, kuma Allah ya taimaki Najeriya da 'yan Najeriya.
A yanayin da ake ciki yanzu dai, masana a fannin tafi da tsare-tsaren gwamnati na cewa ko me ya faru da sakamakon da za a samu nan gaba a game da korafe-korafen saura 'yan takarar shugaban kasa da aka fafata da su a zaɓen na watan Fabrairun, wato jam'iyyun Labour da PDP. Gwamnati da za a kafa a watan Mayun dai na da jan aiki a gabanta. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka.